Wallahi mun haɗu da wani zuwa ba Sheikh Barista ya saka ranar wancan satin ne ko da ya zo yi lecture, sai ga wani jami'in tsaro sai ya zo ya same mu tare da ni da shi, yake mana wani jawabi. Wallahi ban taɓa jin wani jawabi da ya tayar min da hankali kamar wannan jawabi ba dangane da abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Ya ce shi ne ya yi handling ɗin case ɗin wani yaro da ya kashe maman shi, ya kashe baban shi, ya kashe ƙanwan shi a jihar Kano bayan ya sha ƙwaya. Wallahi yadda yake ba mu labarin gaba ɗaya sai da na ji kaman in tsage da ihu saboda takaici da kuma ban tsoro, yadda abin ya matuƙar bani tsoro. Saboda lokacin da abin ya faru muna da labari, amma ba mu samu cikakkiyar ainihin me ya faru ba, sai da shi wannan mutum ya ce ai shi handling case din, kuma yake cewa yanzu labarin da nake muku, yaron nan an sake shi, yana rayuwa yanzu. Ya ce ni na yi handling case ɗinsa. Ya ce wallahi sadda yaron ya je ya sha ƙwayar da ya shigo gida, ya samu baban shi ya cike shi da wuƙa, ya bi ƙanwarsa ya cike da wuƙa, ya bi uwar. Abin da yake ba da mamaki, a sanda ya daina caka ma uwar wuƙa, tana cewa na yafe maka, yana caka mata wuƙa tana na yafe maka. Wallahi wannan kalmar ita ta tara min da hankali. Yana caka mata wuƙa tana na yafe maka duniya da lahira. Babu tashin hankali labarin da ya tada min da hankali game da abin da ya shafi haƙƙin iyaye irin wannan labarin. Amma ka duba yadda aka yi handling case ɗin shekara da shekaru, amma daga ƙarshe wannan yaron ya yi free. Wanda kamata ya a ce wannan yaron ya yi koda ba a kashe shi bai, life in prison, entirely life in prison. Malam, wani abu sai Najeriya. La ilaha illallah. Kai, kowane labari ne yake da tada hankali irin wannan? Mahaifiyar da ta haife ka, ka ɗau makami ka caka mata, wacce ta yi sanadiyyar zuwanka duniya. Wannan rai uku fa a take guda, rai uku ya sulwantar ta, ga ran mahaifansa, ga ran ƙanwarsa, ga ran mahaifiyarsa. Criminal irin wannan a Najeriya ce wai an wayi gari an gama hukunci a kai, sannan da ƙarshe a ce mutumin nan ya yi free yana yawo. Yanzu wannan ba barazana ba ce mazaman lafiyan ƙasa?
A arewa, Ƙasar musulmai kuma.
Ka je ka duba a yankin kudu, wallahi sun fi taking wannan abin serious kan cases fiye da mu, fiye da mu. Kwanan nan nake ji labari a kudu mutane huɗu ne da aka yi accusing nasa game da kidnapping, an yanke musu hukuncin kisa by hanging. Amma ka je ka duba galibi masu laifin da suka yi mummunan laifi a arewacin Najeriya, har yau baka jin labarin wanda aka hukunta. Yanzu dai wannan mu da shi yake gaya mana, jami'an tsaro ne, yake cewa wallahi ni ne handling case din, amma yana mai tabbatar muku wanda wannan yaro yayi free. To yanzu me zai wa duniya? Ubangiji yana da hikima da ya tanaji doka, ya kuma tanaji masu doka. In har misali hukuma za ta zai zamanto cewa masu laifi suna yin laifi, babu wani mataki da ake ɗauka, ko kuma mutum ya yi laifi daga baya a sake shi, wannan hukuma ba ta da amfani. Kuma wannan shi yake causing problem na ɗaukan doka a hannu. Domin duk wanda aka yi mawa sai ce in ya tabbatar da ya ji hannun hukuma, wannan yaro ya yi free. Mutane nawa suka yi kisan kai yanzu magana da ake sun yi free? Wa'inda aka kashe musu dan uwan, babu diyan da aka ba su, suna kallon sa yana yawo a unguwa. Iyayen wa'inda aka kashe suna kallon yaron yana yawo a unguwa. Wannan bai zama barazana game da tsaron ƙasa ba? Wannan fa shine sharrin cin hanci da rashawa da ake yi wanda ya kawo lalacewan gwamnati da al'umma a yau. Ai akalla ko ba za ku kashe wanda ya kisan kai ba, ya kamata ya life in prison, a tsame shi a cikin al'umma don a tsarkake al'umma daga sharrinsa. Duk wanda kuma ya zo ya attempting belinsa, hada da shi. To da kai ma criminal ne, ka zo ka karɓi mai laifi, to kai ma mai laifi ne. To saboda haka Yanzu wanda zai wannan kuma a ce an bashi yana yawo a cikin gari. Don girman Allah, ya za a yi in ruwan sama ya sauko mu samu albarka? Ya za a yi rahamar Allah ta wadata a cikinmu? Ya za mu samu kwanciyar hankali? Fushin Ubangiji yana kan al'umma. To kaga a wannan matakin sai ran da aka gyara abubuwa kamar haka.